Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Sunana Zainab Mai Agogo. Kuma muna ba wa masu bibiyar wannan shiri namu haƙuri bisa yadda aka samu ɗan tangarɗa, amma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bari mu ɗan koma baya kaɗan inda muka ce an kai Zahira makaranta, inda aka sanya ta SS1, wanda su tara ne kacal a cikin ajin nasu. Zahira ta tsinci kanta a cikin wani yanayi na farin ciki mara misaltuwa na kasancewarta ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ta Nurul Bayan. To daga nan ne insha Allah za mu ci gaba. Kusa da seat ɗin wata 'yar budurwa aka ajiye ta, wacce a shekaru ba za ta wuce sa'ar Zahira ba. Murmushi ta sakar mata bayan malamin nasu ya gabatar da ita a matsayin sabuwar ɗaliba. Ita ma Zahira murmushin ta maida masa, murna ya cika ta na ganinta a cikin sa'anninta da sunan ɗaukan karatu. Farin cikinta ya kasa ɓoyuwa har ya bayyana akan fuskarta. Ko da ta zo, maths ake yi, da yake double period ne, shi yasa ana kammalawa aka fita break. Kowa ya fice sai Zahira kaɗai ke zaune tana raba idanu. Wata yarinya ce da ta yi mata murmushi ita ce ta tashi ta zo seat ɗin nata tana faɗin, "Assalamu alaiki ‘yar uwa." Ta faɗa tana zama kusa da ita. Zahira ta ɗago tana kallonta, lokaci ɗaya take amsa sallamar tata. "Aminu alaiki salam," ta amsa cikin sakin fuska. Hannu ta miƙa mata tana faɗin, "Sunana Asma'u Gaddafi Nura, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta." Ta faɗa tana mata murmushi cikin farin ciki. Zahira ma ta miƙa mata hannu suka sarƙe tana faɗin, "Sunana Zahira Abubakar Bagana. Na ji daɗin haɗuwa da ke, Asma'u." Hannunsu suka riƙe suna murmushi. Asma'u ta ce, "Ni ma haka, Zahira." A tare suka kalli juna suna murmusawa. Daga nan kowace ta yi shiru. Sai can Asma'u ta kalle ta tana faɗin, "Ba za ki fita break ba ne?" Gyaɗa mata kai kawai Zahira ta yi. Ita kuma Asma'u ta ce, "Ok," sannan ta tashi. Seat ɗinta ta je ta buɗe jakarta ta ɗauko wani ƙaton biskit da madara. Ta zo ta kawo Zahira tana faɗin, "Ni ma ban cika fita break ba. Komai nake buƙata nakan zo da shi daga gida. Saboda haka mu ci wannan." Kallonta Zahira ta yi tana ayyana kirkinta. Murmushi ta yi za ta yi magana, Asma'u ta maraice da faɗin, "Please bestie, kar ki ce a'a don Allah." Ganin yadda ta yi ya sa Zahira ta kasa mata musu. Nan suka ci biskit ɗin suna korawa da madarar har suka ƙoshi. Hira suka ci gaba da yi duk da Asma'u ce ke hirarta. Ita kuwa Zahira daga mm sai mm. Suna zaune aka dawo aji, sai Asma'u ta koma gun zamanta. Ko da malamin English ya shigo, mai da hankalinsa suka yi a kansu, har da Zahira, wacce ta ga bambanci sosai ta fanni da dama da makarantar garinsu, da yake tana son abin a ranta. Shi yasa ta cire komai ta mai da hankali akan abin da ake koya musu. A haka har aka tashe su. Ko da aka tashi tare suka fito daga aji ita da Asma'u, wacce ke riƙe da hannunta ƙam. Har bakin gate ɗin makarantar inda direban Asma'un ke jiranta. Asma'u ta yi wa Zahira ta yin shiga motarsu su kai ta gida, amma Zahira ta ce ita ma za a zo ɗaukanta. Babu yadda ta iya illa ta shiga motar direba ya ja tana ɗaga wa Zahira hannu. Ita ma Zahiran tana ɗaga mata. Ba su daɗe da tafiya ba sai ga Osha, wanda dama Mazam ya faɗa mata shi zai dinga zuwa ɗaukar ta idan aka tashe su. Bayan sun dawo gida cike da murna, Zahira ta shigo falon tana kwalawa Karima kira da "Mama, na dawo." Kalamanta ne suka makale lokacin da ta ci karo da Ummi zaune tana kallo. Tuni jikinta ya fara rawa saboda tsoro. Durƙushewa ta yi bakinta na rawa ta ce, "Ina yini, Ummi?" Wani dirty look Ummi ta watsa mata tana mamakin yadda yarinyar ta yi wani kyau da ita. Wato ta samu hutu ko? Taɓe baki ta yi sannan ta kau da kai, ko magana ba ta yi ba. Ganin haka ya sa Zahira miƙewa jiki a sanyaye ta ƙarasa ɗakinta. Da kallon Ummi ta bi ta tana tsinewa Shatima da Faɗi domin su ne suka cuce ta. Tana shiga ɗaki ta cire uniform ɗin nata ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta zo ta yi sallah. Tana nan zaune sai ga Karime ta shigo mata da kular abinci tana mata barka da dawowa. Cikin farin ciki Zahira ta rungume Karime tana murna. Nan fa ta zauna tana ba ta labarin makaranta.
har da labarin Asma'u. Karime ta ji daɗi sosai ganin yadda Zahira take cikin farin ciki mara misaltuwa. Ai su Karime sun sha hirar makaranta kamar ba gobe. Ƙarfe 4 bayan la'asar sai ga wani malami ya zo ya ce yallaɓai ne ya turo shi, wai akwai wacce zai fara yi wa karatun addini. Ummi bambara kwai ta ji zancen, shi yasa a fusace ta shiga ciki ta kira Mu'azzam tana faɗin, kai kana hauka ne? Wani sabon salon rashin mutunci ne wannan? Bayan wahalar sata a makaranta har da wani salo na ɗauko mata malami wai da sunan zai koya mata karatun addini? Yo ina ruwan wani, ta yi ta zama da jahilcin mana. Waye damu? Gyara zama yayi yana jingina da jikin kujerar da yake zaune ya ce, ki haƙuri ummina, na yanke hukunci ba tare da na yi shawara da ke ba. Duk abin da kika ga ina yi yana cikin alƙawarinmu ne. Tsaki Ummi ta ja tana faɗin, alƙawarin banza, gaba ɗaya ni aka cuta, amma daga baya su suke ta samun nasara a kaina. Ba zai saɓu ba. Tun wuri ka canja magana. Kai wallahi ka ja tsiya har makarantar sai na hana, na ga ƙaryar iskanci. Shi dai Mu'azzam haƙuri ya ta ba wa Ummi dan ya san za a rina. Cikin kwantar da murya ya ce, to shikenan Ummi, yadda kika ce haka za a yi. A koda yaushe ba ni da buri illa na ganki cikin farin ciki. Umarninki shine nawa. Bari na kira malamin na sallame shi kawai. Daga haka ya datse kiran yana murmushi. Ya san cewa Ummi za ta kira shi. Daman shi yasa ya ƙi gaya mata ya shirya hakan. Ilai kuwa sai ga kiranta. Sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga yana faɗin, Ummina, ina ƙoƙarin kiransa ne. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, shikenan ka bar shi ya dinga koya mata ba don halinta ba. Godiya yake jera mata sannan ya yanke wayar. Haka kurum take jin kamar wani abu zai faru a gaba idan ta biye wa shawarar Mu'azzam. Zahira ta ji farin ciki sosai lokacin da Lami take faɗa mata ta shirya ta zo. Yallaɓai ya aiko a zo a yi mata karatu. Murna kamar ta kashe ta. A harabar gidan suka shimfiɗa darduma har da allonsu. Da farko sai da ya fara gwada ta. Ya yi mamakin ilimin yarinyar, amma sai ta buƙaci a dawo da ita baya, saboda daɗewar da ta yi ba ta yi ba. Hadisi ne da Ƙur'ani da kuma ahalari, sai tauhidi. Haka ya fara koya mata bayan ya bata littattafan wanda duk ɗawainiyar yallaɓai ne. Hakika Zahira ta ji daɗin yadda rayuwarta take buɗewa ga ci gaba ta ko'ina. Sai gab da magariba sannan suka tashi daga karatun. Sallah kawai ta yi ta ɗauko littattafan nata ta shiga dubawa. A ranar dinama sai da suka reme suka ɗauke littattafan nata sannan ta ci abinci. Tana kammalawa da na addinin ta koma na boko tana dubawa tana murmushi. Murna kamar ya kashe ta. Wai ta zama cikakkiyar 'yar makaranta. Da wuri ta kwanta saboda gobe akwai makaranta. Shi yasa ko da Mu'azzam ya dawo tuni ta daɗe da yin barci. Amma bai tashe ta ba ya shige ɓangarensa. Ita ko Ummi ranta ne duk babu daɗi, shi yasa ko fitowa bata yi ba. Washe gari ma bata canja zani ba. Da wuri Zahira ta shirya, shi ko Mu'azzam fuskarsa yau babu annuri. Gaisuwarta kawai ya amsa, ya ce ta je ta karya da wuri. Ganin ya ƙi karyawa ya sa ta kalle shi ta ga ya haɗe rai, sai faman jin tsaki yake. Sai ta ji wani abu babu daɗi, shi yasa ita ma kaɗan ta karya. Haka suka fice, ko a motar ma bai mata magana ba, illa kawai tambayar ta da yayi ya yanayin karatun, ta ce masa alhamdulillah. Ganinsa cikin damuwa sai kawai ta ji ta damu, shi yasa suna kai ta har harabar makarantar bayan ta fito, sai ta ɗan tsaya riƙe da murfin motar tana kallonsa. Kallonta yayi yana faɗin, akwai matsala ne? Fuskarsa babu annuri. Ta gyara zaman jakarta tana wani taɓe fuska ta ce, don Allah ya yi Mu'azzam ka yi haƙuri. Ta faɗa idonta na kansa. Wuri ya yi mata da ido ya murmusa sannan ya ce, for what? Cike da yarinta ta ce, to na ga kana fushi da ni, ko kallo na baka sanyi. Baki ya riƙe cike da mamakinta, yadda har ta iya gane yana cikin damuwa. Kallonta ya yi sannan ya kaɗa kai yana faɗin, ni ba ke kika ɓata min rai ba, kuma da wani idon kika ga ban kalle ki ba. Ya faɗa yana leƙo fuskarta. Dariya ta yi tana rufe fuska. Shi ma murmushin yayi yana faɗin, na gode tunda har an damu da ni. Kuma daga yau zan ta ƙura miki ido tunda shi kike buƙata. Rufe ido ta yi da tafin hannunta tana dariya. Ya ɗaga mata hannu yana faɗin, oya je ki, gashi can na ga an buga muku ƙararrawa. Take care, sai na dawo. Kai ta gyaɗa masa sannan ta ɗaga masa hannu bayan ta rufe masa murfin motar. Tana tsaye a gun har motar ta fice daga harabar makarantar. Ta fara tafiya kenan daga bayanta ta ji an ce ke? Ai nan da nan ta yi saurin juyowa saboda yadda ta tsorata. Kawai sai ta ci karo da Asma'u. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, wai wallahi kin tsorata ni. Dariya Asma'u ta yi tana riƙo hannunta ta ce, I'm sorry bestie, na tsorata ki ko? Tun ɗazu nake kallon ki. Lokacin da aka kawo ki kin tsaya kina magana.
Hala da mom ɗinki kuke magana, ta faɗa tana kallonta. Murmushi kawai Zahira ta yi sannan ta ce, "A'a, yayana ne," ta faɗa kanta tsaye domin ba za ta iya faɗa wa Asma'u menene haɗinta da ya Mu'azzam ba. Asma'u ta ce, "Wow, kina da brother ashe? Ni ko kin ga sister gare ni. Mu biyu kacal mami da Abi suka haifa." Allah sarki Zahira, ita ko murmushi kawai ta yi. Suna tafi za su aji, Asma'u na ci gaba da bawa Zahira tarihinta. Ko a jikinta kamar sun shekara da haɗuwa. Mai sauraro, wace ce Asma'u Gaddafi Nura? Asma'u dai ya ce ga ministan hulɗar Najeriya da ƙasashen waje, wato Alhaji Gaddafi Nura da kuma matarsa Hajiya Umaima. Su biyu kaɗai iyayensu suka haifa a duniya, ita da yayarta Hidaya, wacce ke aure a garin Legas. Tana auren wani soja. Su asalin iyayensu Fulanin Yola ne, zama ne da kuma arziki ya kai su Abuja. Duk da sun kasance sun fito daga gidan arziki, hakan bai sa tarbiyyarsu ta lalace ba. Suna da gata na haƙiƙa, domin duk burin iyayensu yana kansu ne, kada ma Asma'un ta ji labari. Asma'u yarinya ce wacce a shekaru ba za ta wuce 19 ba, amma kana kallonta za ka ga tsantsar wayewa da kuma ilimi. Doguwa ce faratas mai ɗauke da doguwar fuska, tana da faram-faram da jama'a, kuma akwai ta da sauran sabo, ga ta da ɗan banzan surutu, ba ta da girman kai, balle nuna ko ita wata ce, babu ruwanta, kowa nata ne. Tun jiya da aka kawo Zahira ta ji ta burge ta sosai, har ta ji tana so ta ƙulla ƙawance da ita. Ko da aka fita break tare suka ci abin da Zahira ta zo musu da shi. Bayan ita ma Asma'un ta zo da nata abin break ɗin. Abin su dai gwanin ban sha'awa. Duk rashin sakin jiki irin na Zahira sai da ta saki jiki da Asma'u. Saboda Asma'un ba ta da matsala, gashi tana taimakonta ta ɓangaren karatu. Domin kaf ajin babu wanda ya kai ta ƙoƙari. Ta ko'ina yarinyar ta haɗa komai. Tuni saurayin ajin nasu suka fara jin haushin Zahira. Na ganin daga zuwanta ta samu damar ƙawance da 'yar gidan minista. Amma su da suka daɗe babu wanda ta taɓa bawa fuska. Mai sauraro, bari mu leƙa garin Maiduguri mu ga wainar da ake toyawa. Mutanen Maiduguri tunda suka koma da labarin dacen da Zahira ta yi, hankalin kowa ya kwanta. Amma fa banda na Shatima da Yakura. Kullum garin Allah ya waye har duhu ya shiga ba sa cire ran ganin dawowar Zahira. Kullum cikin zulumi suke, kar ma Shatima ya ji labari. Ko da yake yana ƙoƙarin nuna komai ba komai ba ne, amma Yakura da take tare da shi ta fi kowa sanin halinsa. Shi yasa wani lokacin yakan ba ta tausayi. Domin ta ko'ina maraici ya lallaɓe shi, ba uwa, ba uba, babu ‘yan uwa, duka sun kwanta dama. Ga babu wanda zaka kalla ka ce naka ne, ko zaka ji sanyi a ranka. Tana ji a jikinta ƙila shi Shatima nasa sakayyar kenan da Allah ya hana shi haihuwa. Ya nuna masa wanda dai suka tsana a yanzu duk duniya shine nasu kuma sanyin idaniyarsu. Yakura kullum cikin yi ma Zahira addu'a take akan Allah ya zaunar da ita lafiya tare da haƙuri da juriya. Duk da bayan auren sun yi magana da Ma'azam ɗin sau biyu ta wayar Bukar. Ko da ta tambaye shi Zahira sai ya ce tana gida, shi kuma yana ofis. Amma ya tabbatar mata da cewa komai lafiya, babu wata matsala. Duk da hankalinta bai kwanta ba, amma kaso 50 na damuwar tata ya tafi. Ita dai a yanzu ta bar wa sarki Allah komai, don ta ga damuwar ma ba magani ba ce. A ɓangaren Bukar kuwa kerar Zahira kaɗan ce ke taso mai, domin shi yana nan da labarin da Magana ta faɗa masa. Wani lokacin ya ji kamar ya kira Mu'azzam ya ce ya haɗa shi da Zahira, musamman idan su Ali suka saka kukan ina yana ɗinsu. Amma sai ya ji ya kasa, a matsayinsa na mahaifi a gare ta hakan bai dace ba. Shi ko Mu'azzam duk lokacin da suka yi waya sai dai ya ce tana gaishe su, yana wajen aiki ne, bai taɓa cewa ga ta ba. Shi kuma Bukar kunya ce da nauyi ya hana shi magana. Amma a zahirin gaskiya yana buƙatar jin muryar 'yarsa ko hankalinsa zai kwanta. A kwanaki ma 'yan uwansa suka kafa masa tsiya, wallahi sai sun je Abuja sun ga ɗakin Zahira, tunda dai ba su samu zuwa da biki ba. Da kyar ya lallashe su a cewar kar su damu, shi da kansa zai kai su. Su bari a ɗan kwana biyu tukunna. Har da Magana a masu lallaɓar kada ya bari su tafi, saboda tana gudun kar su je su ga halin da ake ciki. Su zo su faɗa ma ɗan uwansu su tada masa da hankali, ya ce mata ita kuma ta munafunce shi, kuma ta sani wallahi Ummi babu ruwanta, ubansu za ta ci. Idan ma ta bar su sun kwana a gidan nata kenan. Mai sauraro, ka san wannan labari Muleka Abuja ne kuma Muleka Maiduguri. Yanzu ma za mu sake komawa garin na Abuja ne. Yau kimanin sati ɗaya kenan da fara zuwan Zahira makaranta, amma idan ka ganta a wannan kwanaki sai ka yi mamaki. Domin Zahira ta ƙara wayewa, ta fara fahimtar yanzu tana cikin garin Abuja ne.
Haɗuwarta da Asma'u Gaddafi Nura alkhairi ne gare ta, domin ita ce take ƙara koya mata wasu abubuwa na fannin makaranta. Yanzu ƙawancensu ya yi ƙarfi sosai, domin tuni Zahira ta saki jiki da bestinta wacce ke matuƙar ƙaunarta don Allah. Wanda saboda sanda take mata har sai da mamanta Hajiya Umaima ta je har makaranta domin ta ga Zahira, wacce kullum Asma'u idan ta koma gida take bata labarinta. Soyayya ce wacce Allah ke haɗawa. Ba shakka mami ta yaba nutsuwar Zahira, shi yasa hankalinta ya kwanta da ƙawancen nasu. Rungume ta ta yi tana sa mata albarka bayan ta yi musu faɗan su mai da hankali a karatunsu. Zahira sai da ta ji wani farin ciki ya kama ta sosai, domin lokaci ɗaya ta ji mami ta burge ta matuƙa, saboda ita ta taso bata san daɗin mahaifiya ba. Abin ya burge ta yadda ta ga Asma'u nawa maminta shagwaɓa, ita kuma tana biye mata. Saboda tausayin kanta har sai da hawaye suka zubo mata, amma ta yi saurin sharewa. Asma'u kam ta ganta, shi yasa da mami ta tafi ta tsare ta da tambayar me yasa ta kuka. Sanin halin Asma'u da naci yasa ta ce mata ta tuna da mamanta ne shi yasa. To sai a nan ne Zahira take faɗa wa Asma'u mahaifiyarta ta rasu. Ita ɗin 'yar Maiduguri ce, amma tana zaune ne a gun gwaggwanta. Haka kurum ta ji ba za ta iya faɗa mata cewar aure ne ya kawo ta garin nan ba. Ko za ta ba ta labarin to ba yanzu ba, saboda yadda take da bala'in zarfin ciki. Ba koyaushe take sakin baki tana ba wa Asma'u labari ba. Duk da har yau bata san cewa ita Asma'un ɗiyar minista ba ce. A ɓangaren karatun addinin nata shi ma sai dai mu ce alhamdulillah, domin komai yana tafiya yadda ya kamata, babu wata matsala. Shi ma malamin yana jin daɗin karantar da ita, saboda yadda take da ganewa da saurin fahimtar abu. Kafin ka ce me sun yi nisa cikin karatun nasu. Ummi kuwa yanzu sai ta kwana biyu bata saka ta a idanunta ba, saboda tana dawa daga makaranta abinci kaɗai take ci ta fita gun malam. Sai gab da magariba take shiga gida. Sallah kaɗai take yi ta ɗauko jakar makarantar boko ta hau dubawa. Sai an yi sallar isha sannan za ta tattara ta ajiye. Tana idarwa za ta bi lafiyar gado, saboda a yanzu ba ta da isasshen lokaci. Ko ya Mu'azzam ɗin ma yanzu ba kullum suke haɗuwa ba. Wata rana kafin ta shirya, Osha ya kai shi ofis, sannan ya zo ya kai ta makaranta. Ita ma ta lura a kwanakin aiki ya yi masa yawa. Ashe yana kan wata shari'a ne mai zafi game da wata kisan gilla da aka yi. Shi yasa yanzu kwata-kwata baya samun zama. Ita ma su Karima ne suka faɗa mata hakan. Su kuma a bakin Ummi suka ji tana waya tana faɗi. Hararanta ta ji ba daɗi, kuma kullum idan ta yi sallah sai ta saka shi a addu'a akan Allah ya bashi nasara a rayuwa. Saboda Mu'azzam ya zama wani jigo ne na ci gaban rayuwarta. Ko da bai taka matsayin miji a gare ta ba, balle shi ɗin ya kasance bangon sukari ne a gare ta. Duk yadda ta jingine shi, to fa sai ta lasa. Ta yau ta kama Litinin, tunda ta dawo daga makaranta take ɗaki, ko abinci bata ci ba, saboda malamin maths ya ba su assignment. Dama ita duk a cikin abubuwan da ake koya musu maths ne ke bata wahala, saboda bata gane shi kwata-kwata. Kuma a makaranta sai da Asma'u ta sake yi mata bayani, amma sam gashi a yanzu ta kasa fitar da shi. Ta yi ya fi sau 10, amma ta kasa ganewa. Duk ta dururuce kamar ta yi kuka. Zaune take a kan kafet sanye da wata 'yar yalolan shimi wacce iyakacinta gwiwarta, kanta ko ɗan kwali babu. Gashin kanta ta ɗaure shi da ribbon, wanda kuma wannan aikin Karima ne. Ita ce ta tsefe mata shi, ta wanke mata shi tas, kuma ta saka mata ribbon. Abincinta ne a gefe, ko kallonsa ba ta yi ba. Ita yanzu babban burinta shine ta ga ta yi wannan assignment ɗin daidai. Tun ɗazu yake tsaye a bakin ƙofa, hannunsa zube a cikin aljihu. Sanye yake da riga da wando. Gaban rigar an rubuta "I'm proud to be a lawyer." Sannan fuskarsa tana fitar da annuri. Lokaci ɗaya ya saki murmushi. Ya jingina ne da jikin ƙofar, yana jin wata kasala na shigarsa. Lokaci ɗaya zuciyarsa ke faɗa masa, gaskiya ya yi kewar yarinyar. Kwana nawa bai ganta ba, amma yanzu kallonta ma kaɗai nishaɗi yake saka shi. Yana tsaye yana kallon dukkan abin da take yi. Ta rubuta wannan, ta soke wannan, duk ta ruɗe. Dariya ta bashi sosai. A ransa yana ayyana duk lokacin da ta zama wata abu lallai za a ga sanabe. Gyaran murya yayi, shi yasa ta yi saurin ɗagowa. Tana cin karo da shi kuwa ta shagwaɓe fuska. Ta juya masa baya tana tura baki. Ga lalaye yana kallonta, sannan ya fara takawa zuwa gabanta. Yana zuwa ta ƙara juya masa baya, ya ƙara zagayowa zuwa gabanta. Nan ma sai ta ƙara juya masa baya, tana turo ɗan bakin nan nata. Ajiyar zuciya ya sauke yana binta da kallo, sannan ya miƙe yana faɗin, Wai ƙanwata, mai na yi ne na ga ba a son kallo na, sai faman juya min baya ake yi? Ƙara zumburo masa baki ta yi. Shi kuwa ya saurin cewa, "No, kin ga, zo nan, zo ki faɗa min laifina. Ni kuma sai na ba da haƙuri." Yana faɗa yana kallon yadda rigar ta manne a jikinta. Ƙin tasowa ta yi, sai ya ware hannuwansa yana faɗin, "Come on please my Zahira," ya faɗa cikin wata irin murya mai kama da raɗa. Jin haka ya sa ta tashi bayan ta ajiye littafin da biro, ta fara takawa gare shi. Saurin isa gare ta yayi ya rungumo ta, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya ƙanƙame ta yana faɗin, "Oya, faɗa min na ji, wani laifi na yi ake ta faman juya min baya?" Ƙara nutsa kanta ta yi a ƙirjinsa sannan ta ce, "To ba kai ne ka share ni ba kwana 2, ko makaranta ma mun daina zuwa tare, sai dai a ce min wai ka tafi ofis," ta faɗa da sigar yarinta tana kuma turo baki. Ƙara rungumo ta yi yana faɗin, "Gaskiya ban kyauta ba, kamata ya yi a zane ni ko?" Ya faɗa yana kallon bakin nata. Ita kwa ta ƙara turo shi za ta yi magana, kawai sai ta ji saukar leɓensa a nata. Tsayuwar ma neman gagararsa take yi. Haka dai suka zube a ƙasan kafet ɗin suka sha sha'aninsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin me ya wakana tsakanin amarya Zahira da kuma angonta Mu'azzam.
Muradin zuciya, shirin White Blood.